الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله صلوات الله عليه. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu da waɗanda za su saurare mu nan gaba, kamar yadda kuka ji mai gabatarwa ya faɗa muku, sunana Dr. Bashir Ɗanbaiwa, chairman na masu da hakimai da ganyen shayi na jihar Zamfara. Kuma kamar yadda mai tambaya ya yi tambaya cewa zai so ya ji irin abubuwa na ci gaba da wannan sana'a da gudunmuwa da muke baya ga al'umma da kuma ita kanta gwamnatin jiha na ɗauke mata nauye-nauye na matasa da mata waɗanda suke da ɗan ƙarfi. Ita dai wannan sana'a na gade ta a wurin mahaifiyata. Ko da an ka haife ni na tashi gidanmu na ga ana yin ta. Kuma alhamdulillah, Allah ya min tsawon rai tare da mahaifiyata. Yanzu haka magana da nake da kai tana yin ta, kuma tana da ƙarfi da ruhin asiri cikinta, domin ko da tashi mahaifina ma'aikacin gwamnati ne. To alhamdulillahi, mun samu alfanu da yawa, domin bayan taimako da al'umma da suke samu na cututtuka da ake samu da kuma baraka da ake samu na zamantakewa ta auratayya, alhamdulillahi, yalwatar wannan sana'a ya kawar da waɗannan abubuwan, ko kuma a ce sun ragu kashi 75 cikin 100. To wannan ma muna yi ma Allah godiya, domin babu matsalar da muke fuskanta a arewacin Najeriya, musamman Hausawa ko in ce Hausa Fulani, kamar abin da ya shafi matsala ta mutuwar aure. Kuma da yawa akwai abubuwan da ka kashe aure waɗanda su ma'auratan ba su gane menene ba. Duk sadda namiji bai samun gamsuwa ga iyalinsa, kuma Allah bai mai ƙarfin imani ba, ya zamanto yana hita waje yana neman mata waɗanda ba nashi ba, to sai kaga ana ta samun misunderstanding tsakanin namiji da mace. To amma alhamdulillah, yanzu zaka ga namiji idan ya ji mace bai samun gamsuwa, sai ya gaya mata cewa to kina da matsala kaza da kaza da kaza, musulunci ya bada damar mu nemi magani da ni da ke. Ko ka ji mace ta gaya ma namiji kana da matsala kaza da kaza, musulunci ya bamu dama mu nemi mahita. Sai kaga an zo, namiji ya ɗauko mata ta ya zo, ko mace ta ɗauko mijinta sun zo, an faɗi matsalolin da suke ci musu tuwo a ƙwarya, kuma an samu waraka, kuma kaga auren an zauna ya yi daɗi fiye da sadda ana amare. Kaga wannan ba ƙaramin taimako ba ne. Ko kaga daga asibitota ana turo muna magani, ana turo muna marasa lahiya don neman magani, kuma a samu waraka, musamman matsaloli na sihiri waɗanda ba a gane su masu asibiti ba ta gane kansu ba, musamman matsaloli na zubar jini, waɗanda zubar jini ba na al'ada ba, ba zubar jini na haihuwa ba, amma jini ya rinka ma mace zuba kuma a rasa abin da ka tsaye da shi. Duk likitocin duniya a yi hoto, babu wata matsala ga jijiya, babu wata matsala ga mara, amma alhamdulillahi a turo muna, su kansu likitocin sun yadda babu wasu mutane waɗanda ke ba da maganin zubar jini na sihiri in ba likitan gargajiya ba. To alhamdulillah, kuma sai a zo a dace. In matsala ce ta sihiri, a zo a yi muna tambaya, mu ba da magani a dace. Kuma shi ɗaya ne maganin da za a zo da 'yan ƙananan kuɗi a samu biyan buƙata, saboda albarkar da Allah ka sawa cikin mu'amalat. To alhamdulillah, wannan ba ƙaramar nasara ba ce. Kuma ta ɓangaren gwamnati, za ka ga yanzu kamar yadda muka bayani a farko kafin ka fara recording, yanzu ni nan na yaye yaro ya kai 13. Kuma alhamdulillah, cikin yaran da ne yayi dukansu Allah ya masu albarka. Kowa na da shago, yana da mata, yana da ɗa, yana da gida, akwai abun hawa, kuma akwai jari. Alhamdulillah, wannan abun bugun gaba ne, abun alfahari ne ga duk wanda matashi iri na, a ce ya yaye yaro matashi kuma ya san ciwon kai ne. Su banda mata, yanzu akwai mata cikin gidaje waɗanda ɗauki nauyinsu ga wannan sana'a, yanzu su a ɗauki da gidajen da iyalinsu da 'ya'yansu da mazansu. Alhamdulillah, wannan abun godiya ne ga Allah, kuma wannan abun taimaka ma gwamnati ne, don da al'umma suna yi ma gwamnati haka, da bala'o'a da musibbu da muke ciki na rashin aikin yi da informers da aka fama da su na rashin aikin yi, mutum ya yarda bai da bindiga, amma ya yarda a bashi yan kuɗi la yusminu wala yughni min ju'in, waɗanda ba su taka kara sun ka karya ba, don ya je ya cutar da wani koda ɗan uwa ne. To amma alhamdulillah, zaka ga mata cikin gidaje akan wannan sana'a suna yin sana'o'in cikin gidaje, suna taimaka ma mazansu, suna taimaka ma ɗiya tun daga karatun ɗiya gwargwado a rage ko ba ɗauke ma duka ba.
To wannan ba ƙaramin abu alfahari ba ne, kuma muna godiya ga Allah akan wannan ni'ima da ya muna, kuma muna roƙon Allah ya ƙara kawar da dugadugan mu akan wannan sana'a, ya ƙara muna jari, ya sa gwamnati ta waiwayo 'yan kasuwa ko da ba masu sai da hakin mai da ganyen shayi ba. Muna godiya ga Allah Subhanahu Wataala akan wannan ni'ima da ya muna.
Kasancewa an samu sabon kwamishina na kasuwanci da masana'antu na jihar Zamfara, ina ganin kamar Honorable Yazid Dan Fulani, kuma na ga kamar yana ziyartar irin ku ko kuma irin masu sana'o'i haka da sauransu, duk da yake mun zagaya da shi wurin 'yan kayan miya da kuma masu sai da doya da dai sauransu. Ban sani ba, shin kun samu haɗuwa da shi ko dai?
To alhamdulillah, na ji daɗi ga tambayar da kame. Wato Honorable Yazid Dan Fulani, ban taɓa wata mu'amala da shi ba ko ta siyasa, saboda ni mutum ne mai amana ga abin da ya shafi kasuwanci ko siyasa, ga kowace irin mu'amala. Amma ba zan manta ba, lokacin da an ka sa dokan nan ta hita da abinci, wata rana mun haɗu da shi wurin kwamishinan 'yan sanda, Kwamishina CP Ayuba Ikana, wanda shi ma ya kai ziyara domin duba irin matsaloli da an ka kama 'yan kasuwa da shi na hita da kaya. To a nan niji ina iya mu'amala da shi saboda ganin shi mutum mai tausayi. Har ya anshi nomba waya ta, ya sa wannan wayar ya ansa, ya sa nomba ta da kansa, ya yi flash ne saving number sa. Ina tare da kwamishinan 'yan sanda cikin falon kwamishinan 'yan sanda, cikin ofishinsa. Da shi mun ka zagaya daga ofishin kwamishinan 'yan sanda zuwa State CID nan cikin headquarter. Mun ka diba manjan da an ka kawo, mun ka diba kayan da an ka kawo. Kuma mutum ne wanda yana son a bi doka. Matsayi ne na kwamishinan 'yan sanda, na kwamishinan ciniki da masana'antu ga yanzu, za mu yi alfahari da shi, domin bai yi wata guda da zama kwamishinan ciniki da masana'antu ba sai da ya samo ma 'yan kasuwa, musamman 'yan kasuwa wannan kasuwa da Allah ya jarabta da karewar jari da rashin jari. Allah ya kawo muna shi, ya samo muna wani abu daga babban bankin Najeriya, CBN, wanda ya taɓa aiki a wannan bankin, ya yi muna rawar ganin da wani kwamishina bai taɓa muna ita ba. To alhamdulillah, muna godiya ga wannan. Muna roƙo Allah ya kawar da dugadugai nai akan niyya ya tsare mai niyya, ya tsare mai imani ne, ya tsare mai mutunci ne, kuma ya bashi ikon cika ƙudurce ƙudurcen da yake da shi na kyautata ma 'yan kasuwa, musamman mu 'yan kasuwa wannan kasuwa ta Gusau, wanda mun ka shekara 21 cikin wannan kasuwa muna fama da jarabawa, a samu jari ya kalle. Akwai wanda yanzu haka ina gaya ma, in ba a tunda Juma'a ba bai samun jari, bai samun dan abin da zai ci da iyali ne. To amma saboda hankuri da goya ma gwamnatin jihar Zamfara baya kan sha'anin tsaro, sun ka hankuri a rinka waya kaso a tani da Juma'a. Honorable Commissioner ya bakin ƙoƙari ne don da kaso an kaso a ruhi, ya yi bakin ƙoƙari ne na ganin an taimaka ma 'yan kasuwa don su zo su samu abin da za su ci, su ci da iyalinsu. An ka buɗe mana kasuwa kwana 5, an ka rufe kwana 6. To alhamdulillahi, muna jinjina mai akan wannan namijin ƙoƙarin da yake yi na ganin 'yan kasuwa wannan jiha ba su ta gayyara ba, musamman 'yan kasuwa babbar kasuwa. Muna roƙon Allah kuma ya ba mu shugabanni na ƙwarai a cikin wannan kasuwa, ya kawo muna sabon arziki, ya yaye muna matsalolin da muke fuskanta a cikin wannan jiha, ya kawo muna sabon arziki. Gwamnan jiha mai girma Dr. Bello Matawallen Maradun, bardan ƙasar Hausa, muna roƙon Allah ya cika mashi niyyar shi ta alkhairi, domin ba a taɓa yin wani tsari wanda al'ummar jihar Zamfara sun karin kaji a jikinsu za a kai ƙarshen matsala ba sai lokacin Matawalle. Matawalle, da wanda ka yanka da wanda bai yanka, ya tabbata yana da yaƙini kana yi don Allah, ya tabbata kai mutum ne mai tausayi ga rayuwarka. Muna roƙon Allah ya ƙara cusa ma tausayin al'ummarka, ya buɗa maka hanya duk inda duhu yake, Allah ya dama haske domin ka ga an samu wannan mahita, ya kama hannunka ya sa ta sanadiyar ka Allah zai yi unwani na warke wannan matsaloli. Wannan shi.
Kasancewa ka ciyaman, abu na ƙarshe, kasancewa ka ciyaman kuma sananne a faɗin jihar Zamfara. Yanzu idan masu kallon mu da sauraron mu suna son su garzayo a wannan katafaren shago ko kuma kamfaninka na wannan taimako da ake bayarwa, a ina za su same ka?
To alhamdulillah, da yake shi Dr. Bashir Dan Baiwa ba batacce ba ne, sananne ne a Najeriya, musamman arewacin Najeriya, domin za ka sha mamaki irin da mutane za su taso daga Port Harcourt, Lagos. Akwai waɗanda ba su taɓa gani na ba, yanzu na shekara 10 ina mu'amala da su. To amma dai duk da jaraba da muka samu yanzu ta ɗauke network a cikin wannan jiha, wanda ke son gani na zai zo a jihar a Gusau, jihar Zamfara, kuma a babbar kasuwar Gusau, a daura da masallacin wannan kasuwa ta mu ta Gusau, Gusau Central Market, ko kuma a tuntuɓe ni ta nambar waya 080.
37 35 31 76 ko kuma 08037353167. Wannan shine babban layin da za a same mu da shi, kuma in Allah so ya yarda za a samu waraka ga abubuwan da muke iya yi, wanda ba mu iya yi kuma za mu baka shawarwari domin cimma nasara in Allah ya yarda.
To, ya farashin irin magungunan? Ka san akwai masu ɗan ƙaramin ƙarfi, akwai kuma wayanda kuma suna da
To, da yake kaga tunda ita sana'a tana da fanni fanni, in ka kula abin a cikin shagon ga ya yi kala 1000, kuma kowane da unhwanin da ya kai, amma ya danganta daga yanayin matsalar da ka zo da ita da kuma daɗewar matsalar cikin jikinka. Don shi ciwo, gwargwadon daɗewar shi cikin jikin ɗan adam, gwargwadon yadda za a wahala wurin rabuwa da shi. Don haka idan ciwo ya kama ka yau, in kan ɗauki mataki yau, in zai ci ₦1000, in yayi wata sai ya ci 10,000. Ya danganta daga sabonai da ƙwayar halittar jikinka. Wannan shine. Amma dai da yake muna diba yanayin yadda mutum yake da yanayin ƙarfin shi, ba kuɗin muke kallo ba, ya za mu yi Allah ya ba da lahiya, al'umma su samu waraka, kuma mu samu addu'o'i waɗanda za mu samun kariya daga Ubangiji ta bakunan mutane. Wannan shine.
To, muna godiya bisa ga wannan lokaci da ka bamu, kuma insha Allahu lokaci bayan lokaci za mu zanki tattaunawa tare da kai, saboda waɗanda ba ku sani ba su ƙara sani, saboda akwai masu matsaloli da yawa wanda ba su san ma ina za su je ba. Allah ya taimake mu, kuma Allah shi nuna muna.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi.